Muna da sha'awa a siyasa kuma muna sa baki a cikin siyasa, amma ba mu yin sa a ɓangaranci, don ƙungiya ce tamu da ta ƙunshi kowa da kowa.
Wasu suna cewa kamar wannan dakatarwar da kuka yi wa shi wannan jami'i naku na ACF da ya ceceki gwamnatin Tinubu, kamar kuna kare ita gwamnatin ne haka, ko a matsayin ku na dattijan Arewa ba ku son a faɗi laifinsa saboda wata yarjejeniya ta ɓoye da ke tsakaninku da shi.
A'a, ba mu da wata yarjejeniya ni dai ga sani na. Duk abin da ya faɗa mun faɗa, mun nuna rashin gamsuwar mu, mun soki gwamnatin nan, amma ba irin kalamun nan ba, mun yi amfani ne da kalamu na dattawa. Sunana Professor Tukur Muhammad Baba ɗan iya mutum biyu, ni ne kakakin watsa labarai na ƙasa da wannan ƙungiya Tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum. Game da abubuwan da suka faru har ta kai ga an dakatar da shugaban wannan ƙungiya, shine ya yi wasu kalamai da ake bata wani fahimta da bai bata turban ƙida na are na wannan ƙungiya tamu. Don ƙungiya ce mai sha'awar siyasa, mai sha'awar shiga siyasa, amma ba ta ɓangaranci ba. Ba mu da wani fati da muke ce shine, amma dai muna nazari ne akan abin da yake faruwa ga ƙasa. To wannan sai ya je ya yi wasu kalamu a wajen taronmu, kalamun kuma da ba yi nazari a kai ba, ba a ce ga ba a tsaida wata matsaya ba. To ku 'yan jarida sai kuka ɗauka kamar shine matsaya, kuma abu ne da ya tada da yawa daga cikin hankali, ya tada jama'a da yawa hankali. Wato ita ƙungiya ce da ta haɗayya da ra'ayin addini, ra'ayin siyasa, a kabilanci, duk wannan ta haɗa mutane. To kuma koyaushe tana magana ne da a murya guda. Kuma kafin a fitar da wani matsaya da ta ɗauka sai an zauna an yadda. Kuma irin waɗannan bayanai suna fita ne ga kakakin hulɗa da jama'a na mutane, wato wannan mukami na mai magana da yawunta.
Kuma kuna cewa yankin arewacin Najeriya baya samun abin da ya kamata ya samu a gwamnatin Tinubu, shi ma abin da ya ce kenan, kuma ya nuna cewa arewacin Najeriya ya kamata su zaɓi ɗan arewa. Menene laifinsa?
Eh, ƙwarai. Abin da yadda ya yi bayanin ne kuma yadda ku 'yan jarida kuka bayyana shi. Ai bayani da muka fito da shi da bayan taron ya faɗi duk waɗannan abubuwan. Ya ɗora laifi ga gwamnati, ya ɗora laifi ga gwamnoni, ya ɗora laifi ga jama'a na yau da kullum, manya-manyan arewa, masu kuɗin arewa, da duk abin da ya kamata a yi mun yi. Irin wannan magana muna fitar da shi ne abin da Bahaushe ke ce kukan kurciya jawabi ne. In ma kana da irin wannan ra'ayin ka fara magana yanzu ka fito karara, sai a ce a'a, an yi don siyasa ne. Wato muna da sha'awa a siyasa kuma muna sa baki a cikin siyasa, amma ba mu yin sa a ɓangaranci, don ƙungiya ce tamu da ta ƙunshi kowa da kowa. In kuma an fito da bayani, ana fito da bayani ne kamar yadda nake na magana da yawun kukan kurciya jawabi ne. In ka duba kasidan da muka fito da shi da muka ba 'yan jarida, mun yi waɗannan bayani. Muka nuna rashin gamsuwarmu ga tsari na kuɗi, tsari na abubuwa dai da ke faruwa a gwamnatin nan. Kuma mun jawo hankalin gwamnati, eh, kai ki gyara, amma gyaran nan kada ya zama cewa magani ya fi ciwo ɗaci. A duba jama'a suna wahala. In ma kin ce za a samu ci gaba ne nan gaba, to mu muna gani in an ci gaba yadda a bisa wannan hanya, wasu ma ba za su samu rayuwa har su ga cewa an samu wani maslaha ga kudurin da kika ɗauka ba.
Wasu suna cewa kamar wannan dakatarwar da kuka yi wa shi wannan jami'i naku na ACF da ya ceceki gwamnatin Tinubu, kamar kuna kare ita gwamnatin ne haka, ko a matsayin ku na dattijan Arewa ba ku son a faɗi laifinsa saboda wata yarjejeniya ta ɓoye da ke tsakaninku da shi.
A'a, ba mu da wata yarjejeniya ni dai ga sani na. Kuma na biyu, kamar yadda na nuna, in kana so zan aika ma da bayanin da muka yi. Duk abin da ya faɗa mun faɗa, mun nuna rashin gamsuwar mu, mun nuna rashin jin daɗin mu da sha'anin siyasa, da sha'anin tattalin arziki, a ilimantarwa na yara da sauransu. Duk mun yi magana kuma mun nuna wa ya kamata yi wani abu a kai. Mun soki gwamnatin nan, amma ba irin kalamun nan ba, mun yi amfani ne da kalamu na dattawa.
DCL Hausa tana godiya sosai Farfesa Tukur Muhammad Baba, mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa ta ACF.
To madalla, na gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.